Kana ji na? Ai mu zama bai gan mu ba, saboda Alhaji Sani Dododo ya same ni, mun yi magana akan mu tara jama'a mu wayar masu da kai game da tafiyar Alhaji Yahaya Abubakar Abdullahi Argungu game da maganar takararsa ta gwamna a jihar Kebbi. Yawwa. Yan kada ke ya na ganka gurgu kuma, amma yanzu ka miƙe ka kama tafiya.
Ya ba zan miƙe ba, na ji kana magana haziki, mutum na mutane, mutumin kirki. Ka san Bahaushe ya ce ko da naka kaso na ƙwarai. Dr. Yahaya Abubakar Abdullahi Argungu OON. Ai tun da kana maganarsa, ai Bahaushe ya ce inda baki ya karkata ta nan ya wuce zuba. Na tabbata ba za ka yi mun maganan mutumin banza ba. Ai ni na san waraka ta zo. Akan me? Ai dole in miƙe. Ni na san in dai magana ce ta Alhaji Dr. Yahaya Abubakar Abdullahi Argungu, to wallahi waraka ta zo. Idan Allah ya taimake mu muka mara masa ya kai, wallahi alfarman Nabi Rahmatu, Argungu ya ta koma kamar Abuja.
Gaskiya ne, shi yasa muke kira ga mutane, kowa maza da mata, su mara masa baya 2023 in Allah kai mu, dan ya fito ya mana takarar mana gwamna a jihar mu ta Kebbi. Insha Allah kowa zai faranta.
Tsaya da Allah yanzu. Na tabbata yana sanata yanzu, ka je jihar, ka je zone ɗinsa, ka ga maƙudan aiki da yayi, ya yi makaranta, ya yi asibiti, ya yi tituna, ya yi borehole, ba abin da bai ba. To ina ga ya zama gwamna? Na tabbata idan ya zama gwamna, Birnin Kebbi sai ta koma kaman Abuja. To akan meye ba za mu mara masa baya ba? Eh, yanzu to ni ma ina ciki, ina ciki tsindim da ni da al'ummata gaba ɗaya. Ai waraka ta zo. Mu da muke neman mutum mai kishin al'umma, ba mai kishin aljihunsa ba. Eh, mun zaɓi wasu sun je kawai sun zo sun mana kisan kwara. Muna tsaye da ran amma da ƙyar muke numfashi. Eh, mu zaɓi masu gyaran aljihu, ba wanda ka zaɓi wanda za ka gani a ƙasa ba. Kare ma da ake waki a gidansu mai ce a'a. To mun gani. Saboda haka al'umman jihar Kebbi, mu fito kawai, ba ruwanmu da jam'iyya, mu fito kawai.